Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin tarihin musulunci, shiri na uku. Za mu dora daga inda muka tsaya. Rasuwar mahaifiyarsa da ci gaba da rainansa. Mahaifiyarsa ta rasu lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da shekaru 6 a rayuwarsa. Lokacin tana kan hanyarta ta dawowa daga Madina. Ta tafi Madina ne domin ziyarar kabarin mahaifiyansa sallallahu alaihi wasallam. Tare da ita akwai ragiyar kakansa Abdulmuɗallabi. An binne ta a Abuwa'i, wani gari da ke tsakanin Makka da Madina. Sai Ummu Aimana ta raine shi mai yiwa mahaifiyansa Sayyiduna Abdullahi kidma. Tarbiyyar shi da wafatin kakansa. Kakansa ne ya ci gaba da tarbiyyar shi bayan wafatin mahaifiyarsa. Ya kasance yana son shi sosai fiye da yadda yake son ‘ya'yansa. Yayin da shekarunsa suka kai 8, kakansa ya rasu bayan ya zauna wajen shi shekara 2. Bayan rasuwar kakansa, sai aminsa Abu Talib ya ci gaba da rainansa. Ya kasance talaka, sai Allah ya yalwata arzikinsa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance ƙarƙashin rainon amminsa a matsayin mai yarda da abin da Allah ya hukunta gare shi, kuma ya sauƙaƙe gare shi sallallahu alaihi wasallam. Yau ma za mu kwana a nan cikin yadda Allah madaukakin sarki, za mu dora a shiri na gaba insha Allah. Ku kasance da mu, ku danna follow da like da share domin ‘yan uwa su amfana. Allah ya kamu shiri na gaba, mun gode. Gwanena TV, tashar masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam.